Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers masu ɗimbin albarka, kamar yadda kuka sani, a jerin gidan voice ina na rikicin kuɗi, ina tafe da voice ina na yau mai taken "Mu ba maraɗa kunya." ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers masu ɗimbin albarka, kamar yadda na ce cikin jerin gidan voice ina na rikicin kuɗi, mu ba maraɗa kunya. Mu ba maraɗa kunya ƙwarai da gaske. Amma ‘yan uwa pioneers suna ta tambayoyi: tentative, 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 migration, migration. Ɗan uwa, ka yi haƙuri. Kullum abin da nake nunar maka ma waɗanda nake so na baya ba su labari taƙaitacce masu tentative ko migration. Abin da kullum nake so ku fahimta, Ubangiji Ta'ala ya sa ku kun ma yi KYC, kai ka ma yi passing KYC, kuma har ka koma ma queue na migration. Akwai dubbanninka wanda ba a ba su KYC ba ma, kuma ba san ranar da za a ba su ba ma. Akwai wanda kuma ya yi KYC ma ya zama mishi approve ma bai zama ba, kuma yana nan yana haƙuri. Akwai kuma wanda ya yi KYC ma an yi rejecting, an ce ya sake. Akwai wanda ma ya yi KYC aka ce sunan shi da yake jikin National ID card ba sunan da yake jikin Pi ɗin ba ne. To amma waɗanda suke da wannan gatan sai su ta bani mamaki. Duk da na san ɗan adam yana da buƙata, sannan yana da sauri. So amma ku yi haƙuri, kada ku damu kanku saboda ka ganka akan tentative. Za ka iya yi ka dinga updating ɗin Pi app ɗinka, kai updating ɗin password ɗinka time to time. Kawai ka raka da addu'a. Malam Abubakar Sadiq baya cikin kotun ko ya ce zai iya maka migration. Malam Abubakar Sadiq, wai yaushe za a yi min migration ne na kai kaza? Sai in ta dariya. Allah sarki ɗan uwa. Kai ka ma yi, ka ma ganka a tentative ɗin. Ni ban yi ba ma balle in ganni a tentative ɗin. You understand? Kuma I'm still going with strong belief, insha Allahu ni ma zan yi. So don Allah ku daina damuwa. Ba wani abu ba ne na tada hankali ko ka damu. Kar ka damu wai ka yi sauri, Pi ɗin zai shigo wallet ɗinka ma su kulle shi duka, duk suna haka. Kai dai ka roƙi Allah ya mushi albarka, ka kyautata niyyanka kawai, ka ci gaba da mu'amalanka, kai ta mining. Za ka wayi gari ka ga kawai an yi maka. Mu ba maraɗa kunya. Wani bawan Allah ya mani tambaya, Malam Abubakar Sadiq, wai menene ya Sidra daga ƙasar Qatar, kuma aka wakilta mai Aljafari da yake tafiya a kanta. America Pi, sorry, ya kasance daga America. Amma kuma na ga Qatar suna revealing cewa Sidra daga gurinsu ne. A'a, Sidra ba na Qatar ba ne, na gamayyar daular Larabawa ne. Kawai privilege ɗin wanda yake jagorantakan tafiyar shine mene? Shine Aljafari. Ka san me yasa kuma ya kasance Qatar Sidra yake gurin? Saboda duka waɗannan daular Larabawan, ka je ka duba, ba inda ya kasance yake da strong modernization on innovation kamar Qatar. Shi yasa aka bata World Cup. To wannan abin ya sa gurin ya zama musu kamar just like a center. Kamar yadda duk wani informational technologies na duniya ya kasance America ita ce center. Amma Sidra na daular gamayyar Larabawa ne. Magarya alkhairi. So Malam Abubakar Sadiq, menene ya faru Pi Network? Dr. Nicholas da matar shi da suke ƙirƙiran Pi Network. Sai su ne suke ƙirƙiran Pi Network ɗin don su mulki duniya ko kuma mene? To abin da suke yi ba su ba ne. Su ma zaɓaɓɓu ne waɗanda aka zaɓo kuma aka tabbatar da su kaɗai ne suke da wannan skills ɗin da za su iya. Kuma kar kai tunani an zaɓe su a rana ɗaya ne ko rana biyu. Kar kai tunanin ko team ɗin Pi Network, a'a, ana ma kan tafiyan ne ma ana ƙara zaɓen su saboda ƙwarewarsu. Amma me su shi kuma Pi na gamayyar ƙungiyar Turawa ne da Yahudawa. Ta inda za ka tabbatar da haka, G7, kuma su wannan aikin da su ake yi. Dalili, Dr. Nicholas ya tabbatar da mutane a maganan da ya yi na cewa zai je open mainnet a December if conditions are met. Har in ya kasance Condition ɗin an yi reaching ɗin shi, to zai je open mainnet. Sai ya ce with all the global me support, ya ce kuma both wave 2 and wave 3, both traditional banking system and what and digital innovation system. Yana dariya. So wannan abin ya tabbatar maka da cewa shi ma wakili ne a tafiya. Amma saboda Yahudanci da conspiracy da ƙarya da manipulation na ƙwaƙwale, kada ku gane, sai suka rufe wannan sirrin suka binne shi. Ka gane? Ganin haka ne ya sa Vladimir Putin ya tabbatar ma da mutanen duniya, ya ce he is trying to prevent the world from being manipulated and found themselves into what? New world order. Yana ƙoƙari ya kiyaye mutanen duniya ne saboda za su iya tsintan kansu a cikin duniya ɗaya bai ɗaya, kuɗi ɗaya. To za a ci gaba da yi ma mutane wannan abin da ake yi musu. Na me? Na mulkin mallaka. Shi yasa jiya na fitar maka na ce dynamic formation, flat defense, defender uku a baya. To amma ta ina za ka iya fahimtar haka? Sai ka natsu sosai kuma ka bibiyi abin cikin hankali sosai. Mu ba ma maraɗa kunya. Abin da ya sa na kira wannan voice ɗin mu ba ma maraɗa kunya ba don komai ba ne saboda mu yi ƙoƙari mu tabbatar da wannan sunan da muka gani. Maƙwabtanmu sun fara haushi kuma suna jin haushi. Don in ta kai ga za su ganka a kusa da su, za su iya kai maka naushi. To sai mu ja numfashi, sai mu tsaya sosai. Mu kar mu kai naushin, sannan kar mu yi haushin. Hujja ya kamata mu ba su ta mu'amala. Hujja ya kamata mu ba su na wannan siffa. Hujja ya kamata mu ba su na girmama mu da aka yi, mu ma mu girmama kanmu. Abin da nake jin takaici, mun kasa valuing kanmu. 'Yan uwana pioneers, Darians na arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Ina roƙon mu, ya kamata mu tsaya mu valuing kanmu don girman Allah. Waɗannan mutanen sun tabbatar da mun samu wannan abin yana nan a arewa bululu. Me ya kamata mu yi? Ya kamata ne mu daraja kanmu sannan mu girmama kanmu. Yau ga BRICS Nation, ka tafi ka je ka ga Jamhuriyar Gamayyar Nijeriya. Ka zo kan Pi yanzu za ka iya zuwa kamar yadda kake sa yarenka ka sa Hausa. Rubutun da yake baka matsala, maybe ka turo ba a samu lokaci an duba maka ba, ka ce a fassara maka, yanzu sai za ka iya juya shi ya koma maka yarenka na Hausa. Wannan wani irin gata ne. Kuma mu muka yi wannan abin da yawa a Najeriya dai. Mu ba maraɗa kunya don Allah. Ina jin voice ɗin Prince Charles Azi yana cewa babban abin da yake damun mutanen Arewa rashin shugabanci, ba su da shugaba. Kuma babu shugaban. Ba wanda zai iya cewa a bari a bari, ba wanda zai iya cewa a yi a yi. Amma sai Allah ya ba ku kima da daraja daga wata ƙasa a duniya ko ƙasashe. Dalili ya kamata ka duba yanayin yadda Allah ya maka albarka. Me yasa aka maka wannan tagomashin? Zuciyarka kyakkyawa ce, kana da kyawawan mu'amala. Menene yasa duniya suke bin Rasha a matsayin wacce ta kasance take zama body na BRICS Nation? Record ɗinta aka bi. Bata taɓa colonizing wata fata a duniya na baƙi ba, ba su taɓa cinikin bawa ba, suna da record mai kyau. To ɗan uwa, wannan harkan da muke yi, wallahi record ɗin da muke ajiyewa zai biyo mu gobe jibi ko da gata ne. Shi yasa na gaya maka shi Web3 glass ne, na ciki yana kallon na waje, na waje yana kallon na ciki. Bai kamata a yi manipulating ɗinmu ba, ana so a yi wiping dark governments a duniya. Mu kuma mun zo cikin 'yan uwanmu muna so mu zama black and dark leaders. Wannan wani irin abu ne? Tarihi ba zai tausaya maka ba. Kullum abin da nake kallo yau, mutumin da ya ɗauko Izugu daga ƙauye daji yana da ganye a gaban shi, ya zo ya mai da shi mutum, ya mai da shi ɗaya, shi ne ya shigo ya zo ya kashe shi, amma kuma tarihi bai bar Izugu ba. Ya faɗa sunan shi, gashi ma yanzu na faɗa. Duk abin da ka yi ko kake yi, tarihi ba zai bakka ba. Ba ma kaman wannan tafiyar da ake canza yanayin mutane na duniya. Ake so a canza yanayin zalunci. Menene yasa Rasha BRICS Nation ta samu karɓuwa? Saboda an yi record ɗinta ba ta da wannan ɗigo na zalunci. Me yasa mu muke so mu implementing ɗin shi yanzu a wannan space ɗin da yake da transparency, yake da integrity, yake da honesty, yake da loyalty?
Me yasa? So mutanen Arewa da ma Najeriya baki ɗaya, ina magana da matasa da iyayena da ƙannaina, mu ba maraɗa kunya, mu dawo mu girmama wannan girman da Ubangiji Ta'ala ya ba mu. Mu dawo mu siffanta kanmu da mutanen kirki, mu dawo mu so junanmu, mu kasance ahali ɗaya, mu dunƙule, saboda Pi Network da Sidra yana tafiya akan community ne. Yana tafiya akan me? Community ne. Dole ne mu yi ma junanmu adalci. Dole ne mu faɗa ma mutane gaskiya. Duk wanda muka ga zai aikata kuskure mu kwaɓa masa, sai mu tafi tare. Ba lallai sai na maka ba. Allah bai halicci ɗan adam ɗin da wai za ka ce dole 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 sai na maka. A'a, Annabi Muhammad ne dole gwanina. Wallahi dole ne. Sai ka san shi ma a duniya ba. Kar ka jira in aka je lahira ba ka shiga uku. A duniya za ka san shi, kai mishi biyayya, ka so shi fiye da yadda kake son ahalinka. To sai ka waiga ka ga shi kuma wane legacy gwanina Annabi Muhammad ya bari. Shin ya yi cuta? Bai yi ba, bai taɓa yi ba. Me ya aikata? Ya kira mutane ga gaskiya. In za su yi kuskure ya kwaɓa musu, in za su zalunci wasu ya hana su, ya hana kanshi zalunci kuma ya hana wasu su zalunci wasu, ya isar musu da saƙon gaskiya. Shine tafiyar leadership. Kuma suka riƙe wannan bigiran bayan ya yi wafati sahabbansa aka cira to tabi'u tabi'u har aka zo kanmu. Yau gashi an yi amfani da wannan siffar na addinin da kake da shi a Arewa, aka siffanta ka da ƙasashen da suke tafiya a duniya. To mu ba maraɗa kunya, 'yan uwa. Yanzu ga 5S nan ya fito. 5S ɗin nan in ka kalle shi a matsayinka na mutumin da yake da hankali. Allah ya saka wa Oga Nura GCV analysis da ya breaking ɗin shi into down. To dama ce ta same ka gani da sauransu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu daman da za mu gyara kuskuren da muka aikata na ciniki, siye da siyarwan Pi. Ubangiji Ta'ala ya kawo wani aramma ya ce duka a haƙura a aji. Kuskure an riga an yi. An riga an duba cewa white paper da yawan mutane ba su shiga ba, ba su gani ba. Da an faɗa musu tuntuni da ba za su aikata waɗannan laifukan da suka aikata ba. So a aje wannan magana. Yanzu menene mafita? Sai ya ce addu'a. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dukkanin wata masifa da wanda ma yake tunani bai aikata ba, da wanda yake tunani account ɗin shi lafiya lau, ya ce an ba da adadi miliyan 100. Allah ya kaudar mana da masifa. Allah ya sa mu amfana da abin da muka tanada, saboda an yi ittifaƙin about 70% ɗin da yake fita a Afirka wallahi daga Arewa ne. Najeriya kuma. So we have made that mistake. Yanzu sai na kalla 5S ɗin nan, sai na mata dubiya da idon basira, sai na tsaya na natsu, sai na ga za mu iya gyara wasu kurakuran in ba su yi yawa ba. Waɗanda ya kasance sun yi transaction guda 20, guda 10, ku je ku fara yin transaction na GCV, ku yi bidiyo, ku je ku sa shi a social media. Don girman Allah ku aikata, ba don halina ba. Ina shawartan ku ne matsayina na wanda nake so account ɗin 'yan uwana matasa waɗanda muke da ƙarancin shekaru ya samu kuɓuta, kuma a yi waɗannan addu'o'in da neman Allah ya ba mu mafita. Saboda duniyar za ta juya ma, ta riga ta juya, ba tana juyawa ba. Ta riga ta juya. In ka kalli atmosphere da yake turning thing upside down, my brother, you don't need to ask again. You don't need to ask again. So mu ba maraɗa kunya. Kina gida ne gullisuwa kike yi, je ki rijista ki ce za ki transaction da GCV. Kin san me yasa? Kun san me yasa muke so GCV yi written? Wallahi tallahi ba wanda baya son Pi ya fito da GCV a yanzu. Kuma already GCV ya yi succeeding. Amma yin hakan zai sa a ga cewa mun yi ne a baya as of ignorance, yanzu kuma muna yin shi ne as of knowledge. Shine za mu yi transaction na GCV. Aƙalla a ce ka yi transaction yanzu a Pi app ɗinka da zai kai kamar kimanin guda 50 ko 30, kai da kai making wannan kuskuren na siye da siyarwa. Sai mu haɗa da addu'a Allah ya taimake mu. Ka san dalili? Shi yasa na faɗa ma mutane a voice ɗina na ce ko da ya kasance bulo ko yashi ne, mu ɗauki hoton mu tura a social media. Allah ya sani.
Wanda suke bibiya na sun taɓa ji na faɗa ma mutane. Wannan bawan Allah da ya ba da shinkafan shi, ya sunan shi na Bauchin nan. This is the time for waɗanda suka ba da fentunan su a baya. Yanzu lokaci ne ku yi bidiyo, ku yi transaction ɗin with bidiyo a hankali, kar ku tara ma kanku dole ku yi a rana ku gama. No, time to time kana yi. Sannan ku yi rijista da Pi First with your local communities a unguwanku, a layinku, a bakin ƙofar gidanku. Haka zai sa kai acquiring Pi. Pi baya buƙatan cewa sai kana da shago ƙato. In ma kana yankan akaifa ne yi, ga map nan na Pi da za a yi relocating ɗinka a zo a yi business da kai. Abin da kake ganin shi a nesa zai zo kusa da kai. Malam Abubakar Sadiq, to yanzu in Pi ya je open mainnet, mu ya za a yi mu kashe? Na faɗa muku na ce Pi zai zo ƙofar gidanka. Yau ga Pi app nan with Google Map. Malam, ilimi ba ƙarya ba ne. Har ƙofar layinku za ka iya gani. Dan Allah. Mu yawaita yin transaction ɗin nan a yankinmu na Arewa da GCV. Mu yi ƙoƙari. Mu kiyaye yanzun akan aikata wancan ɓarnan da muka aikata a baya don kuskure muka yi. Mu dawo mu ba mara kunya. Mu dawo mu kalli ahalinmu. Ba wanda za mu so a ce ya shiga cikin irin wannan yanayi. Ba ma buƙata saboda mu ne muka koma baya. Mu ne muka koma baya. Mu ba mara kunya, 'yan uwa matasa. Mu yi transaction da GCV. Ku shiga cikin gida. Iya duk ƙanƙan no matter ko da waina kike soyawa ko ƙosai, ko da ya kasance kina yin kitso ne, ko da ya kasance lalle kike yi, wanda yake dafa abinci as a caterer, ka je kai ma kai registration, ka nunar da cewa you are supporting the revolution of Pi Network. In kun yi transaction da za a yi daga 29 of this month zuwa 4th na next month November, 5th na next month na November, ku yi transaction ɗin da GCV don Allah. Mu nuna mu ma we are supporting the network. Sannan kar mu yi transaction ɗin a haka, bayan mun yi, mu yi bidiyo da hoto. Mu nuna abin da muka siya da GCV ɗin. Mu je Fireside mu yi uploading, mu je Facebook mu yi, mu je Twitter mu yi, mu je Instagram mu yi. Kafin ka ankara za ka ga Pi Network ya yaɗe ya karaɗe duniya. Ka tuna abin da na faɗa maka na cewa za a yi tallan Pi Network lokacin da duniya idonta zai zo tana da buƙatar shi? Ka tuna? Ko da kuka ga mun riƙe ma Pi wuta, ya zama mana wajibi ne mu riƙe mishi wuta. Ko da kuka ga mun riƙe ma Sidra wuta, ya zama mana wajibi ne mu riƙe ma Sidra wuta. Ba yin kanmu ba ne, wallahi Allah ne. Ban taɓa tunani zan tsinci kaina a wannan hanyar ba wallahi. Ni na san kawai Ubangiji Ta'ala ne ya ansa addu'o'in iyayenmu da suka yi a baya ya hau kanmu, kuma mu ma muke yi. To ganinka a cikin wannan space ɗin is a privilege for you. Ka kasance a ciki. Akwai dubanninka waɗanda ba su ma gane ba, akwai waɗanda ba su ma ji labaran ba. Sai dai su dinga ganin hoton shi yana wucewa saboda they are not after that. Waɗanda suke maka kallon I'm a billionaire, kai za ka bugi ƙirji ka ce mai you are a pioneer. Ya san kai ba sa'an shi ba ne. So 'yan uwana Sidariyans pioneers masu ɗimbin albarka, mu yi ƙoƙari mu ba mara kunya. Babban abin da zai ƙona maka rai, iya wutar lantarkin kawai da ya kasance a arewacin Najeriya ba su da shi yanzu. Ka san kimanin asaran da mutane suka aikata, ka san adadin percent ɗin da ya ƙara hawa na talauci, ka san adadin mutanen da ba su ci abinci ba dalilin rashin wuta. Na ga matar da ta ɗauki masaranta ta hau mota ta tafi ta je wani ƙauye Kujama, aka niƙo mata garin masara da kuɗin motan da ta kashe da niƙa garin masarar ₦3,000 don girman Allah. An ɗiba wutan arewa, wutar da ya kamata a yi amfani da shi saboda ba ku da kamfanoni, sai aka tura shi gefen kamfanonin, aka tura ma maƙotanku. Duka ba kama suna, saboda suna da kamfanoni, ku ba ku da shi. Saboda Allah ya ba ku lusaran shuwagabanni waɗanda ba su san ciwon kansu ba, balle su san ciwon kanmu. Waɗanda suka bari ake buga mu kamar ludo, waɗanda suka bari ake samu a bayan biyun ƙarshe, waɗanda suka bari ake mana sakiya babu ruwa a ciki. To mu ba maraɗa kunya. Yanzu ne ya kamata mu farka muna bacci. Dukkanin wanda yake bacci akan wannan tafiyan, ku bugi kanshi ya tashi, ku yi mishi nuni ya gane, ku tarbiyyantar da shi saboda ya iya mu'amala da kayan, saboda abin zai daɗe dan ba naka ba ne kai kaɗai. 'Yan uwa, Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ni voice yau. Allah ya sani ban da niyyan in ce wani abu, amma ya zama wajibi in yi highlighting ɗin 'yan uwana. In Allah ya sa mun aikata wannan abin na GCV, muna da yaƙini da addu'o'in da aka yi Allah zai amsa mana, saboda mun riga mun yi kuskure. Ni kullum za ka ji ina cewa kuskure da muka yi shine to Allah ya sa mafita, in Allah ya yarda Allah zai sa mu gyara. Amma sharaɗin shi sai ka yi bidiyo, ka yi hoto, kuma kar ka damu da sai ka yi rana ɗaya, ka ɗan dinga yi a hankali. Muna da yaƙini in Allah ya yarda za mu fita daga cikin wannan tarkon da ƙarfin Allah. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya mana rahama, ya mana rangwame. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq.